Jama'a, ga takaitattun labaran duniya daga nan FVM Hausa International, sunana Sahura Usman. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi kakkausar suka ga shugaban cocin Katolika Papa Roma Leo bayan da fadar Vatican ta soki yadda Amurka ke gudanar da yaƙi da Iran, tare kuma da yin kira na zaman lafiya. Trump ya ce baya so ya ga shugaban cocin, wanda ba dan shine akan mulki ba da bai kasance Papa Roma ba, yake ganin Iran na da ikon mallakar makamin nukiliya, yana mai cewa baya son Papa Roman ya ɗauki irin wannan matsayi. Trump ya kuma bayyana Papa Roman a matsayin wani mai rauni, musamman ma kan masu aikata manyan laifuka da kuma mummunar manufa a harkokin waje, tare da cewa baya goyon bayan ra'ayinsa kan Iran ko kuma wasu manufofin diflomasiyya. Wannan dai wani ɓangare ne na takaddama mai tsanani tsakanin fadar White House da kuma fadar Vatican. Sai dai a ɓangaren sa, Papa Roman ya yi tir da tashin hankali, yana kira ga shugaban da su zaɓi sulhu da zaman lafiya a maimakon yaƙi, abin da ya jawo masa zargi kenan daga shugaban Amurka Donald Trump, wanda rikici ya fara bayyana tsakaninsu a bainar jama'a. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce komai girman matsin lamba daga Amurka, Birtaniya ba za ta taɓa shiga cikin yaƙin da Amurka take yi da Iran ba, sannan kuma ba za ta taɓa bawa Amurka goyon baya ba kan irin ƙudurinta na toshe mashigar Hormuz da ce sojojinta na ruwa za su soma yi. Ya ce Birtaniyar za ta ci gaba da neman hanyoyi na diflomasiyya maimakon ƙara rura wutar rikici, tare kuma da jaddada cewa manufarsu ita ce a tabbatar da zirga-zirga ta dawo sosai ba tare da wata tangarɗa ba, musamman mashigar nan ta ruwan Hormuz mai matuƙar muhimmanci domin kare tattalin arzikin duniya. To ana shan takaitattun labaran duniyar ne fa daga nan FVM Hausa International. To madalla, yanzu kuma sai Najeriya kan batun matsalar tsaro, inda rahotanni daga rundunar sojin Najeriya suka tabbatar da rasuwar Laftanar Kanar AM Muhammad, wani kwamandan bataliya ta 242 a yankin Monguno da ke jihar Borno, bayan wani harin kwanton bauna da ake tunanin dakarun sa kai ne suka kai a yankin. Majiyoyi sun ce jami'in ya rasa ransa ne yayin da yake jagoranta ayyukan tsaro, lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai farmakin bazata. Harin dai ya kuma haifar da arangama mai tsaini tsakanin sojoji da maharan. Rundunar sojin Najeriya ta bayyana alhininta kan wannan rashi, tana mai cewa marigayin ya sadaukar da rayuwarsa wajen kare ƙasa da kuma yaƙi da ta'addanci a musamman yankin arewa maso gabashin Najeriya. Wannan lamari dai na zuwa ne a dai lokacin da ake ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro a wasu sassan Borno da kewaye, inda hare-haren kwanton ɓauna ke ci gaba da zama barazana ga dakaru da ma fararen hula a yankin. To har yanzu dai kan batun matsalar ta tsaro a yankin arewa maso gabashin Najeriya, inda tsohon shugaban majalisar dattawa Ahmed Lawan ya Allah wadai da farmakin jirgin sama da ya faru a kan iyakar jihar Borno da Yobe a wani gari mai suna Jilli, yana mai neman da a gudanar da cikakken bincike na gaskiya akan lamarin. Lawal ya ce dole ne a gano musabbabin harin wanda ya jawo asarar rayukan fararen hula da dama a kasuwar ta Jilli, tare kuma da buƙatar a biya diyya ga iyalan waɗanda abin ya shafa. Ya kuma yi kira ga rundunar sojin sama ta Najeriya ta ɗauki matakan da za su hana aukuwar irin waɗannan kuskure a nan gaba. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan daga nan FVM Hausa International. A madadin Umar Abdullahi wanda ya haɗa mana sauti a nan, ni Saura Usman ke cewa da ku a kasance lafiya.